Babin falalan aikin haji wa bayani man furida alaihi, babin da ke magana akan falalan aikin haji da bayani akan waɗanda aka farlanta musu aikin haji din. Man furida alaihi, waye wanda aka farlanta masa aikin haji. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'umratu ila al'umra kafaratu lima bainahuma. Umra zuwa ga wata umra kafara ce na laifin da ya auku a tsakaninsu. Yin umra zuwa ga wata umra kafara ce na zunubai da suka auku ga mutum a tsakaninsu. Wal hajjul mabrur, kuma hajjin kirki, laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajjin kirki ba shi da wata sakayya face gidan aljanna. Muttafaqun alayh. Wato hadisin ya zo cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Me ake nufi da hajjin ƙwarai, hajjin kirki? Shine hajjul mabrur. Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ibn Hajar yayi ƙoƙarin fassara dalili sharhin Sahihul Bukhari, shine Fathul Bari, wato a mujallar na 5 shafi na 8. Akwai riwayar da ta zo cikin al-Musnad al-Imam Ahmad na hadisin Abu Hurairah ɗin nan. Wannan riwayar tana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Akwai wata riwaya da ta zo na hadisin kamar yadda Jabir bin Abdullah shi ma ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjin kirki ba shi da wata sakayya face gidan aljanna. Sai aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, qila ya rasulullah, ma birrul hajji, menene kirki na aikin hajji? Idan aka ce alhajjul mabrur, hajji na kirki ba shi da sakayya face gidan aljanna. Ake tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam, ma birrul hajji? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, it'amu ta'am wa ifsha'u salam. A riƙa ciyar da abinci idan an tafi aikin haji, kuma a riƙa yada sallama a tsakanin musulmai. A ga wannan hadisin na Jabir bin Abdullah ya fassara abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da alhajjul mabrur, hajjin kirki. Me yasa aka ce mar hajjin kirki? An yi tambaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ciyar da abinci. Wato ka tafi aikin haji sannan kuma ka yi halin kirki a lokacin da kake aikin haji. Ka tafi aikin haji sannan kuma ka yi halaye na kirki. Idan ka lura za ka ga mutane suna sadaka sosai idan sun tafi aikin haji, musamman dai a lokacin da aka tafi Arfa, za ka ga mutane na raba abinci, saboda cewar annabi sallallahu alaihi wasallam alhajju Arafa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji na kirki ba shi da sakayya face gidan aljanna. Kuma Arfa ita ce hajji, domin idan ka rasa Arfa to ka rasa hajji, amma duk wani aikin da ka rasa a aikin hajji za ka iya gyaransa ko menene. Amma matuƙar Arfa ta wuce ka, to aikin haji ya wuce ka. Wannan dalilin yasa mutane da yawa suke kirki a wannan rana, saboda su dace da maganar annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka tafi aikin haji yana da kyau ka yawaita ayyuka na kirki, saboda hajjinka ya zama al-mabrur. Mutane da yawa sun ɗauka alhajjul mabrur wato shine aikin haji kawai da aka yi mai kyau.
Ba haka ba ne. Wannan dalilin yasa sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, me ake nufi da alhajjul mabrur? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa da cewa it'amu ta'am wa ifsha'u salam, ciyar da abinci a lokacin aikin hajji sannan kuma a riƙa yada sallama. Ibn Hajar ya ce fa fi hadha tafsirul murad bil Hajj bil birri fil Hajj. Saboda haka an samu fassara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai ma an nemi fassaran wani malami ba. Fa fi hadha tafsirul murad bil birri fil Hajj. Sannan Ibn Hajar ya ce wa fi hadha wa fi hadith al bab dilalatun ala istihbab al istiksar min al i'timar. Kuma wannan hadisin da muka karanta akwai hujja da take nuna ya kamata a yawaita yin umra, saboda cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umratu ila al'umra kafaratu lima bainahuma. Umra zuwa ga wata umra wato suna zama kafara na laifin da ya auku a tsakaninsu. Kaga wannan ya nuna cewar ana son mutum ya yawaita umra, khilafan liqawli man qala yukrahu an yu'tamara fi sana aksara min marra. Akwai malaman da suke ganin bai kamata mutum ya yi umra fiye da sau ɗaya a shekara ba, wato sai dai ka yi umra sau ɗaya a shekara guda. Wannan ita ce mazhabar Malikiya. Wani man qala marratan fi shahr min ghairihim. Wasu malaman kuma suna cewa ai sau ɗaya ne za ka yi umra a wata ɗaya. Wannan duk Ibn Hajar ya yi magana a kansu a cikin sharhin wannan hadisi, wato a Fathul Bari kenan. Akwai malamin da ke ganin sau ɗaya za ka yi umra a shekara, wani malamin yana ganin sau ɗaya za ka yi umra a wata guda. Wasu dilla lahum bi annahu lam yaf'alha illa min sanatin ila sana. Me yasa Malikiya suke cewa, mazhabar al-Imam Malik take cewa sau ɗaya za ka yi umra a shekara? Suka ce saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara sau ɗaya yayi umra, ba a samu yayi umra biyu a shekara guda ba. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar yayi martani ga wannan fahimta, yana cewa af'aluhu ala al-wujubi aw an-nadbi, yani tuqifa bi anna al-manduba lam yanhasir fi af'alihi. Idan ana maganar abin da yafi, abin da aka fi so game da sunna, bai takaita ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan aka ce me aka fi so a sunna, to kar ka ɗauka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shine abin da aka fi so. Me yasa? Faqad kana yatruku shay'a wa huwa yastahiqu fi'luhu. Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan so yayi abu amma sai ya ki, saboda tsoron idan ya riki wannan abin to za a mai da shi farilla ga al'ummarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya aikata abu amma ba zai yi ba, saboda yana tsoron idan ya riƙe wannan abin to za a farlanta shi. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi wannan abin don kar a farlanta, li raf'il mashaqqa anil umma, ya zamanto an ɗauke wahala ga al'ummarsa. To amma ai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta tsaya ga aikinsa ba. Sunna tana tabbata ta aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganar manzon Allah. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata abu ba amma sai ya faɗi magana, to maganarsa ma ta fi aikinsa ƙarfi a ƙa'ida ta sunna. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umra biyu a shekara ba, amma ga hadisin muka karanta yanzu na Abu Huraira, nadaba ila zalika bi lafzihi, ya kwadaitar da mu ta harshensa, ya ce umra zuwa ga wata umra kafara ce na laifin da ya auku a tsakaninsu. Kaga ya faɗa, ya kwadaitar da mu ta maganarsa, duk da cewar aikinsa bai dace da hakan ba, aikinsa bai dace da hakan ba, amma ya kwadaitar da mu ta maganarsa. A ka'ida ta sunna, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfi akan aikinsa. Fasabatal istihbab min ghairi taqyid, saboda haka ya tabbata cewa Mustahabi ne mutum ya yawaita yin umra, mustahabi ne mutum ya yawaita yin umra. Wattafaqu ala jawaziha fi jami'il ayyam. Ibn Hajar yake kuma duk malaman sunna sun yarda da cewar ita umra babu kwanakin da aka ware za a yi ta, duka kwanaki na shekara halal ne ka je ka yi umra. Liman lam yakun mutalabbisan bi a'malil Hajj, in ba dai mutum ya riga ya shiga ihram ana cikin cuɗanya da aikin hajji ba, to wannan shine wanda ke cikin aikin haji, abin da ke gabansa shine aikin haji. Domin akwai malaman da ke ganin ba daidai ba ne ka tafi umra a ranar Arfa alhali kana Alhaji. Misali ka bar Arfa ka tafi kuma ka taho Makka ka yi umra ka dawo, ko yawmun nahari ayyamut tashrik mazhabar al-Imam Abu Hanifa. Illa dai babu wata ranar da aka hana mutum ya tafi ya yi umra a shekara, wannan ittifaqan duk malaman sunna sun yarda kowace rana kana da damar ka tafi ka yi umra. Bayanin al-Imam Ahmad shine idza atamara fala budda an yahlika aw yuqsir. Matukar mutum yayi umra to dole ne sai yayi aski ko ya rage suman kansa. To tunda dole ne fala ya'tamiru ba'da zalika ila 10 ayyam, ya kamata a samu kwanaki 10 bayan wancan umra kafin wata, saboda sumar kansa ya fito, ko da bai kai ga aski ba a ce dai zai iya rage shi, ko da bai kai ga yanda za a rage ba yana iya askewa. Yani liyumkina halqur ra'si fiha. Ibn Qudama ya ce hada yadullu ala karahati al-i'timar inda fi duna 10 ayyam. Wannan dalilin yasa mazhaba ta al-Imam Ahmad makaruhi ne mutum yayi umra biyu, wato ya zama to ba a samu kwanaki 10 tsakaninsu ba, saboda dai a samu sumar kansa ya fito. Wannan ko ba ka'ida bace, tunda ba wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu da yawa akwai malaman da ke ganin idan mutum ya yi umaran ko da babu suma a kansa yana iya amfani da aska ya bi kan, ya ɗora aska a kansa kawai, ko da bai share komi ba, ya dai kamanta bin umarnin shari'a, ba lalle ba ne ya zama to sai ya yi wannan askin. In ka lura da wannan hadisin muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umratu ila al'umra, umra zuwa ga wata umra, sai ya zama kamar la fasla bainahuma, alhali ba haka ba ne. Saboda haka malamai ke ganin ila yakan zo da ma'anar ma'a, harafin ila yakan zo da ma'anan ma'a, wato shine al'umratu ma'al umra mukaffiratu lima bainahuma, umra tare da wata umra, to abin da ya auku tsakaninsu suna kankare laifin, wato ina laifi idan aka samu wani zunubi tsakanin umra biyu, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gafarta wa mutum a dalilinsa. Kuma wannan hadisin ya nuna mana cewar ba dole ba ne sai mutum yayi umra kafin yayi aikin haji, ba sharadi ba ne, ba dole ba ne. Saboda haka kana iya yin umra farko, kana iya fara aikin haji kafin umra. Babu wani dalilin da ya nuna cewar dole sai an yi umra kafin a yi aikin haji, ko sai an yi haji kafin a yi umra. Isharatun ila jawaz al-i'timar qabla al-hajj. Akwai hadisin Abdullah ibn Mas'ud, shi ma ya zo da lafazin irin hadisin Abu Hurairah da muka karanta akan falalan umra. Saboda wannan hadisi yana nuna mana falala ta umra da kuma aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu matuƙar mutum yana da hali ya yawaita zuwa umra, ka yawaita zuwa umra saboda ka riƙa samun gafaran zunubi. Sannan in ka tafi aikin haji kuma to sakayyar ka aljanna ce. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana sunan Tirmidhi wa ghayruhu marfu'an, tabi'u bainal hajji wal umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa bin bayan hajji da umra, fa inna mutaba'ata bainahuma tanfi dhunub wal faqra. Saboda bin bayan ɗayan su, kayi umra hajji, hajji umra, ka riƙa yi. Manzon Allah ya ce a dalilin haka ana kawar da zunubi gare ka da kuma talauci. Duk mutumin da ke haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zunubi da talauci ba su lizintarsa. Kaga zahiri zaka ɗauka ai sai an kashe kuɗi za a tafi umra, sai an kashe kuɗi za a tafi aikin haji. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da kake yi shi ke jawo maka ma wadata ba talauci ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna kore zunubi da talauci kama yanfil kiru khabasal hadid, kamar yadda wutar makera take kore dattin da yake jikin ƙarfe. Walaysa lil hajjati al mabrurati sawabun illa al janna. Hajji kuwa na kirki ba shi da wata sakayya face gidan aljanna. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud kaga ya kama da hadisin Abu Huraira wanda Ibn Hajar ya kawo a nan, amma bai kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud ba saboda bai taho cikin Sahihul Bukhari da Muslim ba. Ka san hadisi idan ya zama muttafaqun alai fa huwa fi a'la darajati sihha, ba a maganar kamanta wannan hadisin da wani hadisi ta wajen inganci. Wannan yasa duk malamai sukan yi ƙoƙarin su gabatar da hadisi muttafaqun alai akan duk wani hadisi, saboda shine hadisin da ya kai makura ta wajen inganci ittifaqan, duk malaman sunna sun yarda da wannan. Idan aka ce al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim sun yi ittifaqi ga riwayan hadisi, da wannan hadisin ya inganta. Shi hadisin Abdullah bin Mas'ud bayaninsa ya fi akan bayanin hadisin Abu Huraira, amma ya taho ne a cikin sunan Tirmidhi, yana sahihu sunan Tirmidhi hadisin 810 da kuma silsilatu sahiha hadisin 2200. Ko kaga an samu kari baya ga cewar yawaita tafiyar umra yana sa a gafarta maka zunubai, sannan kuma yawaita tafiyar umra yana sa Allah ya raba ka da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa talaucin da yawaita umra ma ba su haɗuwa, kamar dattin ƙarfe ne da wutar makera. Inda ƙarfe yana da datti aka sa to dole zai cire shi. Kuma in ka lura, kai kanka ka lura, duk mutumin da Allah ya nufe shi da tafiya aikin haji ko mutumin da ke yawaita tafiya umra, zaka ga ba safai yakan shiga kakanika yi kamar waninsa ba, ba safai ba. Wannan abu ne wanda ke zahiri. Kuma akasari waɗanda ke tafiya aikin haji suna ganin tasirin, sai dai mutum ya ki faɗa, zai ga tasiri na canji ga rayuwarsa da irin albarkan da ya shigo. Don haka shekara na zagayowa ba abin da ke zuciyarsa illa ya tafi aikin haji, sai dai ya ki gaya maka. Wanda abu ne wanda yake zahiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga ya nuna cewar umra da haji abubuwa ne da suke da falala mai yawa, falala na ɓoye kenan banda ma na zahiri. Don ka bar gida ka tafi wani gari ka yi tafiya, kana samun riba mai yawan gaske. Akwai riba na ilimi wanda za ka yi saboda haɗuwarka da mutane, abubuwa da dama waɗanda baka san su ba za ka sani. Idan ma ta ibada ne za ka ga wanda ya fi ka, idan ma ta tsoron Allah ne za ka ga wanda kake ganin ya fi ka. Akwai abubuwa da yawa waɗanda za su zaburar da kai ka daɗa riko da sunnar Manzon Allah saboda tafiya aikin haji. Wani lokaci idan kana zaune a gida ba ka iya sanin damuwarka sai ka tafi, sai ka bar gida, sai tunani ya dawo maka saboda samun nutsuwa, har ma ka iya tsara al'amuranka, wanda in ba don kayi wannan tafiyar ba za ka samu ba. So akwai fa'idoji na zahiri baya ga fa'idoji na baɗini waɗanda suke cikin duka wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Akwai hadisin Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi wanda shi ma ke nuna falalan umra da aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma raha muslimun fi sabilillahi mujahidan aw hajjan muhillan aw mulabbiyan illa gharabat ash-shamsu bi dhunubihi wa kharaja minha. Yana sahihu targhib hadisi na 1133. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya guda biyu, da tafiyar jihadi da tafiyar aikin haji, in mutum yayi su to rana ba za ta ɓuya ba face tana ɓuya ne da zunubinka. Wato daga ranar da ka baro gida kai tafiya zuwa ga jihadi ko aikin haji, Allah subhanahu wa ta'ala zai maka wannan falala. Rana tana faɗuwa zunubinka na rabuwa da kai. Allah ka gafarta mana. Waɗannan kalmomi guda biyu suna da kusan ma'ana ɗaya, kamar yadda Imam Shaukani ya magana a kai cikin littafin Nailul Awtar, yana mujallar na 4 shafin 331. Alhajju da al'umra suna ɗaukan ma'ana kusan iri ɗaya, wanda asali alhajju ma'anarsa alƙasdu, shine ka doshi wuri, ka yi nufin tafiya wani guri saboda ibada.
Wa aslul umrati az-ziyara, umra fa asalin ma'anar kalma shine ziyara. So kaga sai ya ɗauki ma'ana guda, ka doshi Makka saboda ziyara, in ka doshi Ka'aba shine ake nufi da alhajju, ka yi nufin tafiya Ka'aba saboda girmama wannan ɗaki, saboda wutan Allah subhanahu wata'ala. Idan aka ce ka tafi umra, ana nufin ka tafi ziyara. Wanda suna ɗaukar ma'ana guda, wanda yana cikin littafai da dama kamar an-nihayatu fi garib al-hadith wal athar na Ibn al-Asir a juz'i na farko shafin 340, da al-mufradat fi garib al-Qur'an Ar-Ragib al-Asfahani shafin 218, Lisan al-Arab yana mujallal nabi shafin 226, da kitabut ta'rifat na al-Imam Ali bin Muhammad al-Jurjani shafin 115. Mu karanta hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisin daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qalat, Aisha ta ba da labari tace, qultu ya Rasulullah, na taba cewa ya kai manzon Allah, alan nisa'i jihadun, shin jihadi yana wajaba akan mata? Wato jihadi yana wajaba akan mata su ma? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, kware kuwa, alaihinna jihadun la qitala fi. Jihadi yana wajaba akan mata, amma jihadin da babu fada a ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajj wal umra, aikin haji da umra. Sabani yadda take tunani, kamar yadda jihadi yake zama wajibi misali akan maza, mata ma haka tafiya yaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, jihadi yana wajaba akan su, amma ba irin wancan jihadin ba, jihadi ne wanda babu yaki, babu fada, la qitala fihi. Al-hajj wal umra. Rawahu Ahmad, yana al-Musnad a mujallad na 6, wa Ibn Majah, yana Sunan Ibn Majah, wal lafzu lahu, kuma lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Ibn Majah ne, yana Kitabul Manasik, babul Hajj jihadun nisa'i, wato hajji shine jihadin mata. Ibn Hajar ya ce wa isnaduhu sahih, kuma isnadin hadisin ya inganta. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin nan da isnadin da ya kawo na al-Imam Ibn Majah, wato wannan lafazi da ya taho shi ma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, babu bambanci tsakanin lafazin al-Imam Ahmad da al-Imam Ibn Majah. Wa asluhu fi sahih, kuma asalin hadisin yana Sahihul Bukhari, asalin hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Hajj, babu fadlil Hajj al-mabrur, hadisin 1520. Yanda ya zo a Sahihul Bukhari, an Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha annaha qalat, Aisha tace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nara al-jihad afdal al-amal, muna ganin cewa jihadi shine aikin da yafi daraja, aikin da mutum zai yi da jikinsa mafi daraja shine jihadi. Afala nujahid, to shin ba za mu tafi jihadi ba mu mata? To da duk muna da wannan fahimtar, babu aiki na jiki wanda yafi falala kamar jihadi, to mu je a ba mu damar mu je jihadi ma. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, a ba za ku je jihadi ba, lakin afdalal jihadi hajjun mabrur. Sai dai a jihadin ma akwai nau'in jihadi da yafi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hajji in na kirki ne to ya ɗara jihadi na jiki ta wajen lada. Kaga idan lada ne Aisha take nufi, ya kamata a ce mata su ma samu irin ladan da maza suke samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aikin haji idan ya haɗu da halin kirki, ladansa ya ɗara jihadi na jiki wanda ita Aisha take tunanin za a samu. Kuma hadisin yana Kitabul Jaza'i Sayyid, babu hajjin nisa, Sahih al-Bukhari. Anan kuma al-Imam al-Bukhari lafazin da ya kawo an Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah, tace ya Rasulullah, ala nagzu wa nujahidu ma'akum, Shin ba ma tafi yaƙi mu riƙa jihadi tare da ku maza ba? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lakinna ahsanal jihad, sai dai kuma mafi kyawun jihadi, wa ajmaluhu, mafi kyawun jihadi shine hajjin mabrur, hajji na kirki. Kaga nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar idan mutum ya hajji na kirki to ladansa ya dara na jihadi. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce, to tunda kuwa aikin haji shine jihadi mafi kyau, fala ada'ul Hajj ba'da in sami'tu hadha min rasulillah, ba zan bar tafiya aikin hajji ba tunda na ji wannan magana daga bakin manzon Allah. Saboda haka ba ta daina zuwa aikin hajji ba. Tunda dai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, to ba zan bar tafiya aikin hajji ba saboda ladan da ake samu. Sannan hadisin kuma yana kitabu jihadi wasiyar, babu jihadin nisa, an Aisha Ummul mu'minin an Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'alahu nisa'uhu an jihad. A kitabul jihad Aisha ta ce matan Annabi sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba ita kadai bace. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya anil jihad, fa qala, sai ya ce ni'mal jihadu al Hajj, ma dalla da aikin haji a matsayin jihadi mafi daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu haka wadan ya kwadaitar da su tafiya aikin haji a maimakon tafiya yaki. Hadisin yana Sunan Nasa'i, yani a Sunan Sughra, kitab manasik al-hajj, babu fadl al-hajj, an Aisha qalat qultu ya Rasulullah, tace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala nakhruju fa nujahidu ma'aka, ba za mu fita ba mu matanka mu riƙa tafiya yaƙi tare da kai in zaka ce jihadi? Fa inni la ara amalan fil Qur'ani afdala min al jihad, saboda duk a cikin Alqur'ani na duba ban ga aikin da yafi daraja irin jihadi ba. Ka ƙyale mu matan ka mu ringa tafiya da kai jihadi, mu ma muna yaƙi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, walakin ahsanal jihadi, walakin ahsanul jihadi wa ajmaluhu hijjul bait, hajjul mabrur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyawun jihadi shine ziyartar Ka'aba, wato a tafi aikin haji, ayi haji na ƙwarai. To nan ne inda aka samu matsala saboda kalmar lakin, kalmar lakin da ta zo cikin riwayoyin hadisin, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Aisha, kalma ta lakin wajen wasali, saboda a zamanin da malamai suna rubuta littafin su ba tare da sun mai da hankali ga wasali ba. Idan aka rubuta lakin babu wasali, kana iya cewa lakunna afdalul jihad. In ka ce lakunna daidai ne, in wani ce lakin daidai ne saboda rashin wasali. To sai ya zama waɗanda ke rubuta wannan hadisin ta wajen wasalin, wasu sai su sa lakin afdalul jihad alhajj, lakin ahsanul jihad wa ajmaluhu alhajj. Wasu kuma sai su sa lakunna ahsanul jihad. Kaga in ya zama lakunna yana nuna cewa ku mata banda maza kenan. Saboda haka aikin haji ga mace shine jihadi da yafi daraja banda namiji, kamar yana ishara ne ga mata kawai. Amma idan ka sa lakin bai takaita ga mata kawai ba, hatta maza. Shine Ibnu Hajar ya ce fal aksa bi dhammil kafi khitabun liniswa. Akasarin malamai da ke ruwaito hadisin nan suna sa rufu'a akan lakunna, lakunna ku mata banda maza kenan. In dai idan aka ce lakin aksar fa'ida, fa'ida da take wasalin lakin na ahsanul jihad, fa'ida ta fi yawa akan fa'ida da ake samu a wasalin lakunna afdalul jihad, li'annahu yashtamilu ala isbat fadlil hajji wa ala jawabi su'aliha an jihadi. Ta yi tambaya ne game da aikin da ya fi daraja shine jihadi, manzon Allah ya bari mata su riƙa tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin, wato sabanin tunaninki, ai jihadi mafi daraja shine aikin haji. Kaga ya zama amsa gare ta. Amma idan ya ce lakunna ahsanul jihad, ya nuna cewa ya takaita ne ga mata banda maza. So daga kai namiji, jihadin nan shine mafi daraja gare ka, amma ita mace aikin haji shine mafi daraja gare ta.
Kuma wasammahu jihadan lima fihi min mujahadatin nafsi. Ibn Hajar ya ce abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi jihadi, aikin haji jihadi ne, saboda akwai wahala, saboda sai ka wahalar da ranka. Ba zai yi ka tafi aikin haji ka ji daɗi ba. Sau da yawa mutane kan ɗauka tafiya aikin haji kamar tafiya shaƙatawa ne, la, tafiya ce ta wahal da rai. Shi yasa aka alakanta tafiyar da jihadi. Yanda za ka yi haƙuri a tafiyar jihadi, haka za ka yi haƙuri a tafiyar aikin haji. Ba za ka ce akwai wani yanke da za ka nema saboda ka ji daɗi ba. Da zarar mutum ya fara neman yanke, to yana neman ya katse makansa ladan aikin haji. Inda ake tafiya ka tafi. Sun ma'afibu min haisu afaban nasu, inda mutane suka bi abi da kai. Sau da yawa za ka ga mutane sun tafi aikin haji saboda kana da kuɗi ko ka tara iyalinka da yara, sai ka ga bari ai akwai wani abu da za ka yi na dabara. Ka yi haƙuri a yi wahalar da kai, shi ya fi dacewa. Ka yi haƙuri ka zauna tare da jama'a a yi wahalar da kai, shi ne asali aikin haji, abin da ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan dalilin yasa aka danganta aikin haji da jihadi. Wal muhtaju ilayhi huna kaunuhu ja'ala al-hajj afdal al-jihad. Har ma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya aikin haji shine yafi daraja akan jihadi. Wannan duk bayanin Ibn Hajar ne a cikin Fathul Bari, wato sharhin Sahihul Bukhari. Abinda za mu lura shine, la shakka Ibn Hajar ya kawo hadisin nan saboda ya tabbatar da cewar kada ka ɗauka maza kadai aka farlanta musu aikin haji, hadda mata, hadda mata. Shi yasa ya kawo hadisin nan. Kuma duk malaman suna sun yi ittifaki akan cewa idan mace ta samu damar tafiya aikin haji, ba ta da buƙatar izinin mijinta, da ya so da yaki za ta tafi aikin haji. Wannan shine domin me Allah bai lizimta mata dole sai da yardan miji za ta je aikin haji ba. Wannan yana cikin littafai da yawa. In ka duba Fatawar Lajina, mujallal nabi, shafin 184, Fatawa wa Ahkamul Mar'atil Muslima, shafin 237. Ba lallai ba ne, domin farilla ce akan maza da mata, ba a bambanta ba. Sannan kuma a Suratul Ahzab aya ta 36, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Baya taba halatta ga namiji ko mace, an kawo kowane, idan Allah ya hukunta wani al'amari ya zama kai kana da zaɓin ka sabanin abin da Allah ya zaba da manzonsa. Mai Allah ya ce ƙarshe, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa to ya bace bata mabayi. Don haka idan Allah ya kaddara mace ta samu hanyar tafiya aikin haji, Allah yana iya hore mata, bai hore wa mijin ba, yana iyawa, ko dai mahaifinta ya biya mata, ko wanta ko ɗanta, yana iya faruwa. Kai kuma baka samu ba, baka da ikon cewa ba za ta je sai na je. A'a, ba wanda ya baka wannan damar, farilla ne a kanta. Don haka tun da ta samu, da ka yadda da ka ki, sai ta je aikin haji, domin ibada ce. Wannan duk malaman sunna sun yarda da shi. Illa dai abin da aka wajabta mata shine al-mahram, kamar yadda hadisin sa yake tafi. Hadisi na gaba, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, kuma an karɓo hadisin daga Jabir dan Abdullah, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, domin dukkan su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qala Jabir ya ce atan nabiyya a'rabiyun, wani balarabe ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, akhbirni anil umra, ka bani labari game da umra. A wajibatun hiya, shin ita ma umra wajiba ce? Kaga Ibnu Hajar ya fara magana akan falalan aikin haji, ya dawo akan wajabcinsa akan maza da mata, to sannan ya taho kuma akan hadisi da ke tabbatar da hujjan matsayin umra. Me ya matsayin umra? Shine ya kawo hadisin. Wani mutum yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam anil umrati awajibatun hiya, game da umra, shin umra ma wajiba ce? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, umra ba wajiba bace, wa an ta'tamira khairul laka, amma dai kai umran shi yafi alkhairi gare ka. Umra ba wajiba bace.
Amma ka yi umuran shi ne mafi alkhairi gare ka. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin al-Musnad, wa Tirmizi, da kuma al-Imam Tirmizi yana babu ma ja'a fil umrati awajibatun hiya am la. Warrajihu waqfuhu, mafi rinjayen dalili ya nuna cewar hadisin nan bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya tsaya ne akan Jabir. Ya tsaya ne akan Jabir. Yana Sunan Daraqutni, Kitabul Hajj, babul mawaqit. Ibn Hajar ya ce wa akhrajahu Ibn Adiy, kuma Ibn Adi ya fitar da wannan hadisi, ya yi takhrijin sa. Abdullah ibn Adi al-Jurjani a littafin sa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, yana Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal min wajhin akhar, ta wata fuska ba ta isnadin da al-Imam Tirmidhi da al-Imam Ahmad suka ruwaito ba. Da'if har yanzu dai wannan hadisin da Ibn Adi yayi takhrijin sa a littafin sa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, shi ma dai yana da rauni. So amma abin da ke da matsala shine al-Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin sai ya ce haza hadisun hasanun sahih. Al-Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin sai ya ce haza hadisun hasanun sahih. Wannan dalilin yasa aka samu malamai da ke cewa umra ba farilla bace, saboda an samu wani masanin hadisi wanda ya ce hadisin nan ya inganta. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da umra, shin wajiba ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ya ba da amsar cewa umra ba wajiba bace, amma dai kai umran shi yafi alkhairi gare ka. A littafin Ibn Hajar At-Talkhisul Habir, yana juz'i na 2 shafin 431. Al-Imam an-Nawawi yana daga cikin waɗanda suka yi magana akan hadisin nan. Al-Imam Tirmidhi da ya rawaito hadisin ya ce ya inganta. Al-Imam an-Nawawi ya ce yanbaghi Allah ya gutarra bi kalami Tirmidhi fi tasihi, cewar al-Imam Tirmidhi hadisin ya inganta wannan kada ya ruɗe ka, inji al-Imam an-Nawawi. Faqad ittafaqa al-huffaz ala tadhifihi, duk masana hadisi sun tabbatar da wannan hadisin bai inganta ba. Shi yasa Ibn Hajar bai ma kawo kalmar al-Imam Tirmidhi ba, illa dai kawai ya ce rawahu Ahmad wa Tirmidhi, maimakon yayi magana akan abin da al-Imam Tirmidhi ya faɗa bayan ya rawaito hadisin bai kawo ba, saboda maganar al-Imam Tirmidhi din ba ta da ma'ana, saboda duk masana hadisi in ban da shi al-Imam Tirmidhi babu wanda ya ce hadisin nan ya inganta. Wannan hadisin yana da rauni, shi yasa Ibn Hajar ya ma yi ƙoƙari ya kawo wata hanyar da aka samu hadisin, shine takhriji na Ibn Adi, ya nuna ita ma wannan hanyar ba ta ƙarfafa mu hadisin nan, duk da haka hadisin dai yana da rauni. A cikin Fathul Bari, mujallal na 3 shafin 497, nan ma Ibn Hajar ya yi magana akan hadisin nan. Kaga hadisin ya yi magana akan sa a littafin Bulugul Maram. A nan littafin Bulugul Maram kaji abin da ya ce arrajihu waqfu, arrajihu waqfuhu. Sannan a cikin At-Talkhisul Habir ya tabbatar da hadisin yana da rauni. A Fathul Bari ya ce wala yasbutu fi hadha hadis an Jabir shay'un, babu wani hadisin da aka samu daga Jabir in dai game da matsayin umra ne, babu hadisin da aka samu daga Jabir bin Abdullah akan ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umra ba wajiba bace, babu wani hadisi mai ma'ana kamar haka. Bal rawa Ibn Jahm al-Maliki bi isnadin hasan an Jabir, yani laysa muslimun illa alaihi umra. Abinda ma ya tabbata daga Jabir, hadisin da aka samu daga Jabir wanda ya tabbata ya zo da isnadi mai kyau, Jabir cewa yayi laisa muslimun illa alaihi umra, babu wani musulmi face umra tana wajaba a kansa. Jabir ya faɗi wannan shine abin da ma ya tabbata daga gare shi, maimakon a ce ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya masa tambaya, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umra ba wajiba bace, saboda haka hadisin nan bai inganta ba. Kuma shine hadisin da akasari malamai da suke cewa umra bai wajab, umra bata wajaba ba, suna dogara da wannan hadisi. Akwai hadisin Talha bin Ubaidillah wanda shi ma yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-hajju jihadun wal umratu tatawwu'un. Haji yana matsayin jihadi amma umra nafila ce, tatawwu'i ne. Hadisin Talha bin Ubaidillah.
To shi ma hadisin bai inganta ba, yana silsilatu da'ifa hadisin 200. Akwai hadisin Abu Huraira wanda aka ruwaito, wanda shi ma yake nuna cewar umra ba dole ba ne, yana Sunan Daraqutni, yana Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Ibn Hajar a cikin At-Talkhisul Habir ya ce isnaduhu da'if, shi ma isnadin sa bai inganta ba. Saboda haka hadisin da aka samu daga Jabir wanda ya nuna cewar umra ba farilla bace bai inganta ba. Hadisin da aka samu daga Talha bin Ubaidillah wanda ke nuna cewa umra ba farilla bace bai inganta ba. Hadisin da aka samu daga Abu Huraira wanda ke nuna cewa umra ba farilla bace shi ma bai inganta ba. Saboda haka duk wata hujjar da zaka kawo akan umra ba farilla bace, wannan hadisin zaka samu bai inganta ba. Saboda haka malamai sai suka kasu kashi biyu. Kashi guda suna cewa umra nafila ce, wato ba farilla bace, hajji, aikin hajji shine farilla. Kashi guda suna cewa da umra da aikin hajji kowannen su farilla ne, saboda rashin hujjar da ke nuna cewa umra ba farilla bace, wanda yana cikin littafai da yawa, kamar misali Majmu'u Fatawa mujallal na 5 shafi na 26. Ibn Taymiyyah ya ce al-umratu wujubuha qawlan lil ulama, huma qawlan fi mazhab Shafi'i wa Ahmad, wal mashhur anhuma wujubuhuma, wal qawl al-akhar la tajibu, wa huwa mazhab Abi Hanifa wa Malik. Mazhabata al-Imam Abu Hanifa da mazhabar al-Imam Malik, umra ba farilla bace, wanda shine abin da muka fi sani. Saboda haka zaka ga mutum ya fi damuwa da ya tafi aikin haji, bai damu da ya je umra ba, saboda abubuwan da muke gani a littafai, umra ba farilla bace, umra ba farilla bace. Yana Ibnu Qudama, yana bayanin Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni mujallal na 3 shafi na 174, tajibu al-umratu ala man yajibu alayhi al-hajj. Umra tana wajaba akan wanda aikin hajji ya wajaba akan sa, fi idar riwayatai. Wannan ita ce fahimtar Sayyiduna Umar bin al-Khattab, Abdullah bin Abbas, Zaid bin Sabit, Abdullah bin Umar, Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id bin Jubair, ga Jabir bin Abdullah shi ma kamar yadda yake faɗa, laisa muslimun illa alaihi umra. Kaga daga sahabbai kuma manyan sahabbai ko wanda ke cewa umra farilla ce, su Sayyidina Umar. In ka dawo ga tabi'ai fa, Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Jubair, al-Imam Ata, Tawus, Mujahid, al-Hasan al-Basri da Muhammad bin Sirin wal Imam Sha'bi. In ka dawo ga malaman farko irin su al-Imam Sauri, Ishaq bin Rahawaih, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan malamai duk suna cewa umra farilla ce. Amma kamar fahimta da aka samu ta al-Imam Shafi'i da al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, bi annaha laysat wajiba, ita ma an ce daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu Abdullah ibn Mas'ud, shi kadai yana da wannan fahimta cewa umra ba farilla bace. Amma dai abin da suka dogara da shi shine wannan hadisin da Ibn Hajar ya kawo, yakan zaɓo hujjar mutane ya kafa a littafin Bulughul Maram. La wa an ta'tamira fa huwa afdal. Ya taho da awajibatun al-umra, qala nabi sallallahu alaihi wasallam la wa an ta'tamiru fa huwa afdal. Mu ci gaba. Yace an Jabir radiyallahu anhu marfu'an, kuma an rawaito daga Jabir, wato shi da hadisin Abdullah bin Adi, yana cewa alhajj wal umratu fariidatan, saboda ya kawo akasin wancan hadisin da ya fara kawowa. Kaga wancan hadisin ai Jabir ya ce wani mutum yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, shin umra wajiba ce? Manzon Allah ya ce la, wa anta atamira khairul laka. Shine sai kawo ɗaya hadisin kuma da aka samu daga Jabir, alhajj wal umratu fariidatan, manzon Allah ya ce hajji da umra farillai ne. Idan aka ce marfu'an, ya daga hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana cikin riwaya ta Ibn Adi a littafinsa Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, yana mujallal 4. Kuma Ibn Adi da ya kawo hadisin Jabir ɗin nan ma ya ce hadisin yana da rauni, da shine ya rawaito min tariqi Abi Isma an Ibn al-Munkadir an Abi Salih, ya ce wa Abu Isma qad kazzabuhu. Cikin masu waɗanda suka rawaito hadisin akwai Abu Isma wanda masana hadisi ba su karɓan hadisin sa.
Kuma akwai riwaya da ta zo cikin al-Mustadrakul Imam al-Hakim da kuma Sunan Daraqutni, hadisin Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hajj wal umratu fariidatan, aikin haji da umra farillai ne, la yadurruka bi ayyihima bada'ta, da kowane ka fara babu damuwa, da kowane ka fara babu damuwa. Al-Imam al-Hakim ya ce hadisin nan bai isa ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, as-sahihu an Zaid bin Sabit min qawlihi, amma Zaid bin Sabit shi ya faɗi wannan. Kaga ya tabbata kenan Zaid bin Sabit ya ce hajji da umra farillai ne, wanda shi ba yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas, shi ma Abdullah bin Abbas ya ce al-umratu wajibatun ka wujubil hajji man istata'a ilayhi sabila. Aikin umra farilla ce kamar yadda hajji ya zama farilla akan musulmi in dai Allah ya sauke maka hanyar tafiya. Al-Imam al-Hakim ya ce hada isnadun sahih. Akwai hadisin Abu Razin al-Uqayli, ya Rasulullah inna abi shaykhun kabirun la yastati'u al-hajj wala al-umra, shi ma ya inganta. Ya Rasulullah, mahaifina tsoho ne tukub, ya tsufa sosai, ya manyanta, ba zai iya tafiya aikin haji ba, ba zai iya umra ba, wala ba'ana, baya iya ma zama akan abin hawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhjuj an abika wa'tamir. Sai zama hujja. Malamai ke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan mutumin, ya ce ma Abu Razin al-Uqaili, kayi wa babanka haji da umra. Kaga bai ce kayi wa babanka haji ya shiru ba, kayi wa babanka haji da umra. Malamai da suka inganta wannan hadisi akwai al-Imam Tirmidhi, Ibn Hibban, al-Imam al-Hakim, al-Imam Daraqutni, da shi kansa Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, haka ma kuma a littafin At-Talkhis al-Habir ya kawo shi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce la a'lamu fi ijab al-umra hadisan asahha min hadha. Babu ma hadisin da ke tabbatar da umra farilla ce fiye da wannan hadisin. Babu hadisin da ke tabbatar da umra farilla ce fiye da wannan hadisin, inji al-Imam Ahmad. In ka duba Nasbur Raya, al-Imam Zailai yayi magana akan hadisin, kuma hadisin ya inganta. Shi wannan yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da mahaifinsa, yana da mahaifi ya tsufa sosai, ba zai iya tafiya aikin haji da umra ba, haka ya faɗa, ba zai iya tafiya aikin haji da umra ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhjuj an abika wa'tamir, ka yi wa babanka aikin haji kuma ka masa umra, ka yi wa babanka aikin haji kuma ka yi masa umra. Kaga Annabi ya haɗa su wuri guda, umarni yayi ka yi wa babanka aikin haji kuma ka yi masa umra. Saboda haka al-Imam al-Bukhari yana daga cikin masana hadisi waɗanda ke ganin umra farilla ce. In ka duba Sahih al-Bukhari zaka ga yayi babi, yana kitabul umra, ya ce babu wujubil umrati wa fadliha, babin da ke tabbatar da umra wajiba ce da kuma bayani akan falalan umra din. Sannan sai kawo hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ya ce laisa ahadun illa wa alaihi hajjatun wa umra, babu wani musulmi face hajji farilla ce a kansa da kuma umra. Ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas wanda shi ma ya faɗi haka, ga hadisin Jabir bin Abdullah, ga hadisin misali wanda muka karanta na sahabbai da suka gabata, wato shine kamar Sayyidina Umar bin Khattab, Zaid bin Sabit, waɗanda duk sun tabbatar da wannan hukunci na cewa umra ba sunna bace farilla ce. Shi yasa sai Ibn Hajar ya ce to in ka taro dalilai waɗanda ke magana akan matsayin umra da kuma aikin haji, zaka samu babu shakka kowa da nashi hujja. Waɗanda ke ganin umra sunna ce suna da nasu hujja, amma waɗanda ke ganin umra farilla ce hujjojinsu na hadisai suna da yawa, wanda sun fi yawa. Duk wata hujja da zaka kawo ta nuna cewa umra ba farilla bace, zaka samu hadisin yana da rauni, illa hadisin mala'ika Jibril, tambayoyin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine hujja, ita ce hujja mafi ƙarfi da ake ba da hujja kai cewa arkanul Islam, idan ana maganar arkanul Islam akan ce alhajju, ba a sanya umra. Sai waɗannan malaman suka ce a'a, ai akwai riwaya da ta zo tana Sahihu Ibn Khuzaima wa gairuhu an Ibn Umar.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amsa tambayar mala'ika Jibrilu game da arkanul Islam, manzon Allah ya ce wa anta hujja wa ta'tamira, kai hajji da umra. Saboda haka wannan ma wato bai isa hujjar da zaka nuna cewa umra ba farilla bace. Kuma isnadin hadisin ya zo ya dace da ainihin takhariji na al-Imam Muslim, lakin lam yasuf lafzahu, illa dai al-Imam Muslim bai kawo wannan lafazin ba. Kalakari da cewar a suratul Baqara aya ta 166 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra domin Allah, yani aqimuhuma lillahi subhanahu wa ta'ala. Atimmul hajja wal umrata, maimakon a ce atimmul hajja sai ayi shiru, shine farilla ko? Atimmul hajja wal umrata lillah. Sannan ga kuma hadisai da muka ringa karantawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hada umra da haji a wuri guda, baya raba su, baya raba su. Saboda haka ka ɗauka aikin haji da umra farilla ne, yafi ka ɗauka aikin haji ne kaɗai farilla, umra ba farilla ba ce. Me yasa? Saboda dalilai da aka samu na cewa umra farilla ce suna da yawa. Kuma duk sa'ilin da aka samu yi karkai, in dai daga bakin Allah, daga bakin manzon Allah ne ya ce kar ku yi ko ya ce ku yi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, to ka kaddara manzon Allah ya ce ayi, don kar ka tashi a kiyama da laifin ka saba wa umarninsa. Saboda ka kaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya tabbata yayi umarni da cewar a tafi umra, ya fi a ce ka kaddara umra ba farilla ba ce, domin dalilai da yawa da suke kanta. Duk da cewar lallai kowane ya samu manyan masana waɗanda ke da wato fahimta akan haka, akwai malamai da yawa waɗanda ke ganin umra ɗin ba farilla ba ce, kamar yadda muka ce akwai al-Imam Malik, hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullah ibn Mas'ud, manyan malamai fa akwai Ibn Taymiyyah, shi ma fahimtar sa kenan umra ba farilla bace, wanda yana cikin Majmu'u Fatawa yayi magana akai da dalilai, yana cewa ai aikin haji yana da wasu ayyukan da umra ba ta da shi. Aikin haji yana da tafiya Mina, yana da tafiya Arfa, yana da dawowa Muzdalifa, yana da zama wato a Mina da jifa da sauransu, umra ba ta da shi. Saboda haka hada su a ce dukkan su daidai ne, shi Ibn Taymiyyah yana ganin wannan ya saba mu tunani. Amma idan aka ce ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ba a sauraron tunanin wani. Shi yasa kaga duk malamai, manyan malamai da muka yi a zamanin yanzu, fahimta su kenan umra farilla ce. Ibn al-Uthaymin yana littafin sa Sharhul Mumti', in ka duba Kitabul Hajj, ya tabbatar umra farilla ce. Haka Bin Baz yana fatawarsa mujallal na 16 shafin 355, fatawar Lajna mujallal na 11 shafin 317, hatta Muhammad Nasiruddin Al-Albani shi ma fahimtar sa kenan umra farilla ce, saboda waɗannan dalilai da yawa da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. في حديث نقبة. وعن أنس رضي الله عنه، أنكر حديث daga Anas bin Malik, Allah madaukake ya kara masa yarda, qala Anas bin Malik ya ce kila ya Rasulullah, an taba tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya Rasulullah, masabilu, menene tafarki wanda Allah subhanahu wataala yake nufi a cikin aya ta 97 ta suratu Ali Imran, inda Allah madaukake ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Akwai wajibi wanda Allah ya farlanta wa mutane, shine walillahi 'alan nasi, lillahi fardun wajibun 'alan nasi. Allah yana da wata farilla da ya wajabta wa mutane.
Mecece farillan? Hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, shine tafiya aikin haji ga Ka'aba, amma fa ga wanda hanya ta sawwaka gare shi. Saboda haka sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam masabil, wannan hanyar mecece hanyar nan da ta sawwaka? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azadu warrahila, wannan hanyar ita ce guzuri da abin hawa. Idan dai ka samu guzuri da abin hawa, to hanyar tafiya aikin hajji ta samu gare ka. Rawahu Daraqutni, yana sunan Daraqutni, yana kitabul Hajj. Wa sahahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisin. Ibn Hajar ya ce war rajihu irsaluhu, kuma mafi inganci wannan hadisin mursal ne. Yana a Talkhisul Habir, juz'i na 2, shafi na 482, ya ce rawar Daraqutni wal Hakim wal Baihaqi min tariqi Sa'ad bin Abi Uruba an Qatada an Anas an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Game da aya ta 97 ta suratu Ali Imran, qala sai aka ce ya Rasulullahi masabil, mecece wannan ta hanya wacce in ta sawwaka hajji yake fa zama farilla akan mutum? Qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azadu warahila, hanyar da Allah madaukake yake nufi shine idan ka samu guzuri ka samu abin hawa. Al-Imam al-Baihaqi ya ce as-sawabu an Qatada an al-Hasan mursala. Danganta hadisin ga Anas gaba ɗaya kuskure ne, shine abin da yake nufi da al-mursal. Hadisi al-mursal shine hadisin da aka tsallake sahabi gaba ɗayansa, daga tabi'i sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya zama mursal, an tsallake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana sunan Daraqutni, sanaduhu sahihun ila al-Hasan al-Basri, yanda ya taho a sunan Daraqutni. In ka duba a sunan Daraqutni ya taho an Sa'id bin Abi Aruba an Qatada, wannan bai inganta ba. Wanda ya inganta wato shine wanda aka an Qatada anil Hasan, sai ya ce kila ya Rasulullah, Al-Hasan al-Basri ba sahabin manzon Allah ba ne. Al-Hasan al-Basri yake cewa an tambayi Annabi, alhali kuma bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda shi yasa ake kiran hadisin al-mursal. Yani alladhi akhrajahu Daraqutni sanaduhu sahihun ila al-Hasan. In ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallal na 4 shafin 161. Wato wannan hadisin Anas bin Malik bai ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya haka ba. Wannan hadisin da ya zo da hakan bai inganta ba. Amma abin da ya inganta shine Al-Hasan al-Basri tabi'i ya faɗi cewar an taɓa yi wa Annabi tambaya sallallahu alaihi wasallam. So Al-Hasan al-Basri kuma ba sahabi ba ne, saboda haka hadisin mursal ne, ko da ya inganta, ko da yake ya inganta zuwa ga Al-Hasan al-Basri, amma kuma ba a danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Al-Hasan ba sahabin manzon Allah ba ne. Yace wa akhrajahu at-Tirmidhi, kuma al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito hadisin, ya yi takhrijin sa min hadisi Ibn Umar, amma ta riwayar Abdullah bin Umar aidan, maimakon riwayar Anas bin Malik. Nan ma kuma Ibn Hajar yake wa fi isnadihi da'fun, akwai rauni ga isnadin wannan riwayar ba yanda hadisin ya zo a cikin sunan Tirmidhi tunda bai kawo shi ba. Yana kitabu tafsirul Qur'an, babun wa fi surati Ali Imran, yana fassara wannan aya ta 97 ta suratu Ali Imran. An Ibn Umar qala, an karbo hadisi daga Abdullah bin Umar ya ce qama rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tashi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, man alhajju, waye Alhaji? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shi'fu tafil, shine wanda kansa babu tsifa, jikinsa kuma duk kura. Kaga zaka so ka ce ka je aikin haji ai tsaf tsaf, an tafi Arfa an dawo kamar ba kai ba. To amma shi manzo Allah ya ce ai Alhaji shine wanda in ka gan shi an sauko Arfa ka san ya ji jiki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ka gan shi an sauko Arfa sai ma an gaya maka anya wane ne kuwa, ce shine ya wahala. Zaka gashi a siffar da baka taba ganin sa a siffar nan ba, saboda rashin wajen hutawa da rashin damar ka yi wa kanka tsafta, ga ƙura.
Shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da attafil shine kayan duk sun yi mutsu mutsu da babu guga, ya tattare kayan ka sun tattare, tufafin ya tattare, sannan kuma sumar ka ma babu tsifa. Sai wani mutum kuma ya ce ayyul hajji afdal ya rasulullah, wani haji ne kuma yafi falala? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ajju was-sajju. Hajjin da yafi falala shine wanda aka fi daga murya da kuma hajjin da aka fi yawan zubar da jini. Nan ma kuma shedan ya ribaci mutane. Me ake nufi da daga murya? Shine wanda aka tafi aikin haji yafi kowa daga murya yana labbaika Allahumma labbaika. Manzo Allah ya ce in ka fi kowa daga murya to hajjin ka yafi na kowa. Za ga mutum yana yi kamar baya yi, wani ma yana gengedi. To ba a yi in ma an yi talbiya din ba ta wuce minti 15, shikenan jama'a sun watsar. Kai ka ɗauka ba tafiya aikin hajji ake ba. Amma har ilau akwai larabawa da yawa, akwai mutanen da ba su yi watsi da wannan sunnar ta manzon Allah ba. Za ka ga sun dage suna talbiya har a isa Makka, har a taho jikin Ka'aba, har su tafi dawafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjin da ya fi falala shine hajjin da aka fi ɗaga murya kuma hajjin da aka fi zubar da jini. Zubar da jini shine mutum ya yi hadaya da dabbobi da yawa, wanda ke nuna cewar yana da kyau inda hali ka yi hadayar fiye da rago ɗaya. Kuma in ka tafi zaka gani, zaka ga wani wato kanta guda yake zuwa da ita na awakai, zai yanka su gaba ɗaya. Kuma saboda hajjinsa shi kadai dan ya samu daraja a wannan hajjin, saboda wannan sifar da manzon Allah ya faɗa ma wannan mutumin. Wanda hajjinsa ya fi falala shine wanda ya fi ɗaga murya wajen talbiya, shine wanda ya fi yawan zubar da jinin dabba wato na hadaya. Sai wani mutum kuma ya miƙe faƙala sai ce masabilu ya Rasulallah, cewar Allah subhanahu wa ta'ala walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya wajabta, akwai farilla da Allah ya wajabta wa mutane na ziyarar ɗakin Ka'aba, aikin haji ga wanda Allah ya sauke masa hanya. To wannan wace hanya ce? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azadu warahila. Ibn Hajar ya ce isnadihi da'fun, akwai rauni ga isnadinsa. Ka lura da kyau, maimakon ya ce wa huwa da'ifun, hadisin yana da rauni, bai faɗi haka ba, sai ce fi isnadihi da'fun, a isnadin hadisin akwai rauni. Wato ba duka hadisin yake da rauni ba, isnadin hadisin akwai rauni. Saboda haka yasa malamai da yawa sun inganta wannan hadisin. In ka duba Sahihu Targhib hadisi na 1131 da Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3167, akwai sahabbai da yawa waɗanda suka ba da wannan amsa. Al-Imam Daraqutni ya rubuta hadisansu a cikin sunanhu, yana Kitabul Hajji. Sahabbai da yawa, kuma shi ma Ibn Hajar ya kawo su a cikin At-Talkhisul Habir, yana juz'i na 2 shafi na 423, yana cewa wa turquha kulluha da'ifa, isnadin da ya gaba ɗayan su akwai rauni, amma hakika an samu fatawar sahabbai da dama, an samu fatawar sahabbai da dama waɗanda ke bayyana me ake nufi da wanda hanya ta sawwaka gare shi. Me ake nufi wanda hanya ta sawwaka gare shi? Kusa kowane sahabi ana samun hadisi yana cewa abin hawa da guzuri, abin hawa da guzuri, duk da cewa hadisan kusan kowane sai ka samu isnadinsa akwai rauni, amma hakika akwai waɗanda suka inganta kasancewar hadisan suna da yawa. Bisa ga wannan yasa malamai na la'akari da samun hanyar tafiya aikin haji ya shafi kana da dama ta jikinka da kuma dukiya, domin idan ma kana da dukiyar in baka da lafiya ba za ka iya zuwa ba, kamar yadda ya zo cikin fatawar lajina mujallar na 11 shafin 30. Al-istita'atu bin nisbati lil Hajj an yakuna sahih al badan, ya zama lafiyar kana da lafiyan jiki, wa an yamlika min al-muwasalati ma yasul bihi ila baitillahi al-haram, kana da hanyar da zaka isa ga Ka'aba, kana da lafiya, kana da kuma hanyar da za ta kai ga Ka'aba, wato kamar misali kana da kuɗin jirgi ko kana da halin mota ko wata dabba, a ujratu zalika bi hasabi halihi, gurgudan inda kake zama. Wa an yamlika zadan yakfihi zahaban wa iyaba, Kana da hanyar abin hawa, sannan kana da guzuri da zai kai ka ya dawo da kai. Ala an yakuna zalika za'idan ala nafaqati man talzamuhu nafaqatuhu. Idan kana da mata, to kana da abin da zaka bar wa iyalinka har ka je ka dawo, hatta yarji'a min hajjihi. Wa an yakuna ma'al mar'a zawjun aw mahramun. Idan mace ce fa, hajjin bai tabbata farilla akan ta sai an samu mahrami da zai tafiyan tare da ita, saboda shi ma dole ne. Kaga kenan mutum ya ce sai na mallaki gida, sai na sai mota, sai a wannan duk babu shi. In kana da lafiyar jiki, kana da abin da zai biya ma kuɗin abin hawan da zai kai ka, da guzurin da zaka riƙe ka je ka dawo, da abin da zaka bar ma iyali, haji farilla ne kanka, shine kawai. Saboda haka yasa ba a samu ainihi kayyade abin da yawan kuɗi da za a ce ka mallaka kafin ka tafi aikin haji ba, domin abu ne wanda ya danganci yanayin mutum. Kamar misali wanda ke zama Saudiya, za ka samu shi wahalar aikin haji ba ta da yawa kansa, tunda a ƙasar shi ake. Amma waɗanda ke nesa, wahalar tafiya tana da yawa a kansu. Kuma mutane ba a garuruwa ɗaya suke zama ba, za ka samu wani garin ya fi wani gari nisa, sauƙin tafiyan ma haka. Don za ka samu musulmi a wani ƙasan ba shi da wata ƙasa ba shi da ikon ya tafi aikin haji a cikin sauƙi kamar yadda ake samu a wasu ƙasashe. Mafi inganci shi ne dama abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya, haka din ne, liman istata'a ilaihi sabila, wanda hanyar tafiya ta sawwaka gare shi. Sawwakar tafiya ko shine kana da lafiya, kana da guzuri da zaka riƙe, da kuma abin da zaka bar ma iyali, da kuma abin da zaka biya kuɗin, wato kuɗin jirgi. Hadisi na gaba, wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa, anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam laqiya rakban bir rawha'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wasu mahaya
ومن يضلل فلا هادي
a wuri da ake kiransa ar-rauha.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Ar-rauha'u Mil 36 ne tsakaninsa da Madina, in ka baro Madina.
عبده
Wurin da al-Imam Nawawi ya faɗa cikin Sharhul Hadis, sunan guri ne ar-rauha. Bayan an bar Madina da tsawon tafiyar mil 36, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wasu mahaya. Idan aka ce rakban, ana nufin mahaya raƙuma, wasu mahaya kan raƙuma, su ma za su tafi aikin haji. Za su tafi aikin haji, ga manzon Allah ya haɗu da su. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, manil qaum, su waye kuma jama'an nan?
واتقوا الله الذي
Kalu, sai suka ce, almuslimun, musulmai ne.
والأرحام.
Faqalu, su kuma sai suka ce, man anta, kai kuma kai ne wa? Kala, sai manzon Allah ya ce, rasulullahi, manzon Allah ne.
اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyan, sai wata mata ta ɗago wani yaro gare shi, Tunda sun ga sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba san shi ba, yasa suke tambaya, kai kuma kai ne wa?
لكم ذنوبكم.
Yace ni ne manzon Allah. Sai ta ɗago wani yaron ta, faqala, sai ta ce, alihaza hajjun, shin wannan yaro yana da haji?
وأفضل
Idan an yi haji tare da shi zai samu lada? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, walaki ajrun, na'am, hajjinsa yana inganta, kuma ke ma kina da lada, saboda ke kika taimaka yayi aikin haji. Rawahu Muslim. Yana Sahihu Muslim, kitabul hajji, babu sihhati hajji sabiyyi. Babin da al-Imam Muslim ya kawo hadisin sunansa babi da ke magana akan ingancin hajjin yaro, wa ajri man hajja bihi, da kuma ladan wanda ya tafi aikin haji tare da yaro.
Wannan shine darasi na Waɗanda aka ciro
Wato ka ɗauki yaronka ku tafi aikin haji, kana da lada.
Littafin al-Imam
Kana da lada, kuma wani nau'i ne na tarbiyya mai ƙarfin gaske, da kuma wata dama na samar masa albarka, saboda addu'a da zai yi a wuri mai tsarki.
rasuwa a hijira
Za ka nuna masa ibada yana ƙarami, ya ga abubuwa da dama wanda in ba dan ka taho da shi aikin hajjin ba, ba zai samu wannan ilimin ba. Tarbiyya ce mai ƙarfin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tafi da yaron ma yana da lada. Al-Imam Nawawi yana sharhin hadisin ya ce, yahtamalu anna hadha al-liqa kana laylan, tana yiwuwa cikin dare ne suka hadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam ya'rifu, saboda haka ba su gane shi ba.
Ni'imar
Wa yuhtamal kaunuhu nahara.
Tana yiwuwa kuma da rana ne suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lakinnahum lam yarahu qabla zalika, amma ba su taɓa ganin shi ba.
Cikin dalilai
Li'adami hijratihim, saboda ba su taɓa ƙaura sun dawo Madina ba, don haka ba su taɓa sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Fa aslamu fi buldanihim wa lam yuhajiru qabla zalik.
Yace wa bihi
Saboda haka suna ƙasashen su can suna zaune sun musulunta, ba su taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma yanzu tafiya aikin haji ta haɗa su, shine yasa ba su iya gane shi ba, suke mar tambaya. Wannan ya zama hujja ga mafi yawan mazhabobi, al-Imam Shafi, al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, akasarin malaman sunna suna cewa hajjin yaro yana inganta, yusabu alai, kuma idan yayi ana rubuta masa lada shi kansa yaron.
Wato ya ce
Abinda ba a rubuta ma yaro in bai balaga ba shine zunubi, amma lada idan yayi aikin lada daidai ana rubuta masa lada.
Shine yake kira.
Saboda haka idan yaro yayi aikin haji akwai ladansa yana nan standby. Wa in kana la yujzihi an hajjatil islam, Ko da yake wannan hajjin bai ɗauke masa wajibcin aikin haji ba, bal ya kawo tatawu'an, yana matsayin nafila ne.
Da su. Da ake kiransa
Wannan hajjin yana matsayin nafila ne ga yaron. Kuma wannan hadisi ya fito da bayani karara akai, tunda hadisi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya haɗu da
Babu saɓani a tsakanin malaman sunna fi jawazi hajji, fi jawazi hajji bi sibyan. Halal ne a tafi aikin haji da yaro, halal ne a tafi aikin haji da mace mai ciki.
Shi wannan malamin Qala, yace
Wanda kuma kaga a yanzu ba hakan ba ne. Mace mai ciki za ta tafi aikin haji.
Abul Hasan al-Kindi.
Abin da ya faru kenan da matar Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda
Aslam al-Khurasani, ma'ana kiransa da
suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hanya ta haihu.
Ce al-Qadi
A hanya ana tafiya Makka, Allah ya kawo mata naƙuda ta haihu. Kaga ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mata masu juna biyu tafiya aikin haji, manzon Allah bai hana yaro tafiya aikin haji. Amma yanzu don an hana ba, ba a cewa an yi laifi, saboda la'akari da yanayin rayuwa, mai yiwa yanayi ya canza da irin turmitsitsi da ake samu. Idan mace ta shiga irin wannan kunci, ba mamaki ya zama ajalinta. Saboda haka sai a ce idan kina da juna biyu kar ki je, shi ya fi dacewa, amma kar a haramta, saboda abin da Allah bai haramta shi ba, ba daidai ba ne wani ya haramta. Sai dai a yi wa mutum ishara, bai dace mace mai juna biyu ta je aikin haji ba, saboda larura na iya faruwa, kaza na iya faruwa. In ta ce ni zan tafi, sai a ce to bismillah.
Idan
Amma idan aka ce doka ta hana, to an samu dokoki guda biyu, abinda manzon Allah ya halatta kai kuma ka haramta.
Shi al-Imam Baihaqi Waɗannan baitoci.
Allah ka tsare mu. Hadisi na gaba.
Abul Hasan.
Wa an Ibn Abbas, shine wa anhu, wato har yanzu ya karbo hadisin daga shi Ibn Abbas radiyallahu anhu. Qala Abdullah ibn Abbas ya ba da labari, kana al-Fadl bin Abbas radifa Rasulillah. Al-Fadl bin Abbas ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goye shi akan raƙumi, shine radif, ya goye shi akan raƙumi yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce fa
Bayan an sako Arfa kenan, An baro Muzdalifa an taho Mina.
riwaya na wannan baitin kenan. Fa inna zunuba
Faja'at imra'atun min Khas'am, sai ga wata mata ta taho daga wata kabila mashahuriya, kabilar ana kiranta Khas'am.
fa innal Wa iyyaka wa
Matar daga kabilar Khas'am.
Fa zulmul ibadi shadidul
Faja'al al-Fadl yanzuru ilaiha, sai al-Fadl yana kallonta, wa tanzuru ilaihi, ita ma tana kallon shi.
Fatilka masakinuhum ba'dahum.
Shi kuma al-Fadl yana kan wato raƙumi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihim adarra min az-zulm.
Waja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko Annabi sai yana yasrifu wajha al-Fadl ila shiq al-akhar.
Asali
Manzo Allah sai yana kawar da fuskar al-Fadl zuwa ga ɗaya gefe.
Yace idza kunta fi
Faqalat ya Rasulullah, ita wannan matan ta yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya Rasulullah, inna faridatallahi ala ibadihi fil hajj.
Domin Allah ne
Farillan da Allah yayi akan mutane.
Yace fa innal
Wato ayar da Allah ya saukar, walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila.
Gaggawan hukuma.
Walillahi ala nasi hijjul baiti, Allah ya farlanta aikin haji akan mutane. Saukar wannan aya ta samu babana, adrakat abi shaykhan kabira.
Hafiz alaiha bi taqwa.
Saukowar ayan nan cewa aikin haji farilla ne ya tarar da mahaifina ya riga ya tsufa, kabiran, kuma tsufan mai girma, wato ya tsufa sosai.
Kana renonta.
La yasbutu ala rahila, bai iya tsaya, ba iya tabbata akan abin hawa, ba zai iya zaunawa ma akan saboda tufa.
baya ga ka kiyaye Allah Wa iyyaka wa zulma mahma
Gashi kuma farilla ta sauko daga Allah tabaraka wa ta'ala.
Zalunci saboda ka samu.
Shine ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hujju anhu, ko shin ina iya wa babana aikin hajjin?
Saboda cutan
Tunda dai farillan Allah bai ɗauke ta ga kowa ba, Amma ta samu babana da larura.
muninsa yana da tsanani.
Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, ƙwarai kuwa.
Kai
Shine Abdullah bin Abbas ya ce wa zalika fi hajjatul wada'i, wannan ya auku ne a hajjin ban kwana na Annabi sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi. Hadisin yana Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim.
Sun yi zalunci a da
Yana ya ce wal lafzu lil Bukhari, lafazin da ya kawo a littafin Bulughul Maram lafazin al-Imam Bukhari, yana babu hajjil mar'ati an rajuli.
duk wanda ya tafiya Kuma ga kufayi.
Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabul Hajj, babul hajj anil ajizi li zamanatin wa harmin wa nahwihima aw lil maut.
Azzaluman suna nan har yanzu.
Saboda haka wannan ya zama hujja da cewa idan mutum ya tsufa, ana iya masa aikin haji ko da bai mutu ba, yana da rai.
Yace waɗannan Misali,
Ya tsufa tsufan tukub yanda ba zai iya aikin haji ba, wani yana iya zuwa ya masa aikin haji. Haka kuma mutumin da ya samu azzamana, azzamana ita ce cutar da ba ta warkewa.
Duk mutumin
Akwai cututtuka da an sani in dai sun same ka to da wuya ka warke. Irin waɗannan cututtuka idan sun samu mutum, to shi ma ana iya masa aikin haji.
yin wani mai mulki, Amma ina yake? Yace wa ma
Ko ya zama to mutum ya rasu bai yi aikin haji ba, ana iya yi masa.
Cutar da su.
Akwai riwaya da ta zo ta Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na hadisin nan, labarin abin da ya Shi al-Fadl yana gaba da Abdullah bin Abbas.
Allah ya ba su ni'ima sai suka yi zalunci da wannan ni'ima, sai ce Wannan zalunci
Dukkan su yaran babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam, al-Abbas bin Abdul Muttalib.
fa kam Taraku min jinanin wa min qusurin wa ukhra
To al-Fadl, Sayyiduna Ali ya ce gulaman jamila, kana al-Fadl gulaman jamila.
benaye nawa suka bari, Sayyidina benaye, Manyan gine-gine.
Shi al-Fadl bin Abbas yaro ne kyakkyawan gaske.
Gashi sun bari
Sai ita wannan mata budurwa ce, ba tsohuwa ba ce, ta zo tana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da babanta. Saboda haka fa idza ja'at al-jariyatu min hadha ash-shakki, idan ita wannan budurwan ta dawo ta gefen nan za ta yi wa Annabi tambaya, sarafa Rasulullahi wajha al-Fadl ila ash-shakki al-akhar, sai manzon Allah ya kama fuskar al-Fadl sai ya juya ta wancan gefen.
amma kuma Faidul Qadir na Imam
Fa idza ja'at ash-shakki al-akhar, sai ita wannan matan ta juya ta wancan gefen.
Don haka al-Imam Baihaqi
Ta nan gefen za ta yi wa Annabi tambaya, sarafa wajhahu anha, sai manzon Allah ya kama fuskar al-Fadl sai ya juyo ta nan.
Al-Imam al-Hakim ya faɗa.
Ka duba shaidan, za ta yi tambaya amma ba za ta yi ba sai ta kalli fuskar al-Fadl bin Abbas, saboda kyakkyawa ne matashi. Hadisin yana Sunan Tirmidhi.
Sayyidina Ali bin Abi
Fa qala al-Abbas, to shi kuma baban yaron shine Abbas, babban manzon Allah, yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai babban yana cewa lawaita unka ibni umika ammika ya Rasulullah, kana ta lanƙwasa fuskar dan uwanka, ya akai?
Bai kawo mana
Shi yana ganin kamar ba laifi bane, yaya manzon Allah yake caccanza fuskar wato al-Fadl?
Baiti na
Saboda a lokacin su suna ganin ba laifi bane don ka kalli mace ta kalle ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aytu shaban wa shabbatan, Naga saurayi da budurwa sun haɗu, falam aman alaihi shaytan, ban aminta shaytan ya iya shiga tsakaninsu.
wanda ya kamata mu sani. Ko da yake bai kawo Alqur'ani ba, amma akwai ayoyin akwai ayoyin Alqur'ani kuma akwai hadisai
Saboda haka yasa rashin amintan yasa kaga ina juya fuskarsa. Hadisin yana ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar at-Talkhisul Habir yayi magana game da wannan hadisi, al-istinbat da aka samu wanda wasu malamai suka ciro hukunci ƙarƙashin sa, jawazun nazari inda amnil fitna.
Allah ya buga misali da
Wato ashe ba laifi bane ka kalli fuskar mace idan an aminta daga fitina, min haisu innahu lam ya'murha bi taghtiyati wajhiha. Kaga ai manzon Allah bai ce ke ki rufe fuskar ki ba, manzon Allah bai ce rufe fuskar ki ba, sai dai ya juya fuskar Al-Fadl bin Abbas. Wa lam yafham al-Abbas anna an-nazara ja'izun ma sa'ala. Inda a ce shi Walau lam yafham al-Abbas, inda babban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fahimta cewa kallon fuskar mace ba laifi bane, da ba zai yi Annabi tambaya dan me kake juya fuskar Al-Fadl.
Makka ne. Mutma'innatan.
Walau lam yakun ma fahimahu ja'izan lama aqarrahu alayhi.
Mutanen garin suna da nutsuwa. Garin akwai zaman lafiya.
Abinda manzon Allah ya aikata, kaga illa dai yayi ƙoƙarin raba wato ganinta ne da fuskar Al-Fadl bin Abbas, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alqur'ani: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum
Mutanen garin na da nutsuwa. Me nutsuwar mutanen garin? La yahtajuna ila al-intiqali, ba su da buƙatar su bar garin saboda yunwa. Ma yahtaju ilayhi sa'irul arab, yadda larabawa sukan bar gari saboda yunwa a tafi wani gari.
zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Makka gaba ɗaya ba ta barin saboda yunwa, kuma ba yadda za a yi kafiri ya kawo hari garin Makka. Shi yasa sai Allah ya ce ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin.
Wanda wannan hadisin hujja ce da take nuna cewa babu kyau mace in ta tafi aikin haji ta sanya niqab.
Arzikin Makka, abincin na shigowa ta ko'ina a wadace.
Da a ce dole mata su sa niqab a aikin haji, wannan matar da ta zo tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, an sauko Arfa, ana kaga ana cikin aikin haji, manzo Allah zai ce ya aka yi biki sa niqabi ba?
Kuma har yanzu inda za ka tafi Makka, ba mamaki za ka samu ɗan icen da babu shi a Najeriya sai ka gan shi a Makka. Kuma gaba ɗaya har ka bar Makka ba za ka ga rafi ba, babu ma ƙasar da ake noma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ta ba, wanda ya nuna cewar sanya niqabi bai dace ba ga mace in tana aikin haji, sai idan an shiga larura mai tsanani, wanda shi ma tana yiwa bayanin sai yana gaba insha Allah.
Amma duk wata ni'ima Allah yana kaiwa garin. Shi yasa Allah ya ce atiha rizquha ragadan min kulli makan. Za ka ga ‘ya'yan itatuwan gabacin duniya, yammacin duniya, kudancin duniya, arewacin ta ko'ina.
Hadisi na gaba, wa an har yanzu dai an karbo hadisi daga shi Abdullah bin Abbas
Kaga Allah ya na ɗaya, Allah maɗaukaki ya ba su zaman lafiya, ba a kawo hari garin Makka.
radiyallahu anhu anna imra'atan, wata mace min Juhaina,
Na biyu, ya ba su nutsuwa mutanen garin, saboda haka yunwa ba ta kora.
wata mace daga kabilar Juhaina, ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalat, tace inna ummi nazarat an tahujja, mahaifiyata ta yi alwashi za ta tafi aikin haji, falam tahujja hatta matat, bata samu damar tafiya aikin haji ba har dai ta rasu.
Me ya kamata? Su yi kiwon wannan ni'ima, ba su yi ba. Fa kafarat bi an umillah, sai suka butulce wa ni'imomin Allah.
Afa ahujju anha, ko ina iya yi mata aikin haji?
Kaga kenan ba su yi kiwon wannan ni'imar ba. To tunda sun butulce wa ni'imomin Allah, me ya faru?
Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, hujji anha, ki mata aikin haji.
Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Sai Allah ya ɗanɗana musu raɗaɗi na yunwa.
Ara'aiti law kana ala ummiki daynun, kina gani da a ce akwai bashi da ke kan mahaifiyarki, a kunti qadiyatahu, shin zaki biya mata?
Da can garin mutma'inna, abinci na zuwa, to yanzu kuma yunwa. Wal khawfi, da can garin aminatan, akwai nutsuwa, yanzu fargaba ya shigo garin.
Zaki kasance mai biyan wannan bashin? Iqbullaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku biya Allah.
Me dalili? Sai Allah ya ce bima kanu yasna'u, saboda abin da suka kasance suna aikatawa mutanen Makka.
Fallahu ahaqqu bil wafa'i, Allah shine mafi cancantar a cika masa alkawari da aka yi masa.
Saboda haka yasa in ka dubi suratul Quraish, me Allah ya ce?
Hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito, yana kitabu jazaa'i sayd, babul hajji wan nuzur anil mayyit war rajulu yahujju anil mar'a, hadisi na 1852.
Falyabudu rabb hadha albayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Wannan hadisin ya tabbatar da abu na biyu.
Allah nan wanda ya ciyar da su daga yunwa, kuma Allah ya amintar da su daga dukkan tsoro, to sai ya zama sun bijire mai.
Wancan hadisin na farko, babanta yana da rai, ita wannan budurwa da ta zo tana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, babanta yana da rai, illa dai kawai ya tsufa tukub, ba zai iya aikin haji ba.
Shine ake ba da misali, wato abin da ya faru, ba su yi godiya ga ni'imar Allah ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta yi, ya ba ta amsa na'am.
Me ya aka yi ba su yi ba? Saboda Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, suka butulce, suka kafirce wa Allah, suka kiyarda da manzon Allah.
Wannan hadisin kuma fa, mahaifiyarta mahaifiyarta ta rasu,
Saboda haka sai Allah ya ɗauke waɗannan kyauta da ya garin Makka.
mahaifiyarta ta rasu kuma ta yi alwashi na aikin haji.
Sai aka wayi gari mutanen Makka sun yi fari tsawon shekara 7, wanda Alƙur'ani ya tabbatar.
Saboda haka sai manzon Allah ya ce a biya mata. Kaga ya nuna ana yin aikin haji ga mamaci.
Allah ya sa ma garin fari, Allah ya sa musu fargaban yaƙi, kullum suna tsoron Annabi Muhammad zai faɗo garin da yaƙi.
Shi yasa Ibn Hajar cikin Fathul Bari, wato mujallal na 4 shafin 77, ya ce wala khilaf fi jawazi hajji ar-rajuli anil mar'a wal mar'ati anil rajuli.
Saboda haka suna cikin fargaba, wanda da yunwan da fargaban babu, Allah ya kau da shi.
Ya nuna cewar mace tana iya yi wa namiji aikin haji, namiji yana iya yi wa mace aikin haji.
Ba shakka wannan yana karantar da mu renon ni'imar Allah. Inda sun yi renon wannan ni'ima da Allah bai kau da ita ba.
Yana daga cikin abin da malamai suka yi ittifaki a kai, babu wani laifi a kai don mace ta yi aikin haji ga namiji.
In ka dawo suratul Qasas aya ta 57, awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in.
Kamar yadda wancan budurwa take tambaya za ta iya wa babanta aikin haji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am.
Ashe ba mu tabbatar da su da harami mai amana ba, babu tashin hankali, sannan ana kawo ‘ya'yan itatuwa kulli shay, samaratu kulli shay'in, duk wani ɗan icen duniya za a kawo maka rizqan min ladunna, wanda abinci ne daga wurinmu.
Wannan kuma tana tambaya mahaifiyarta ta rasu, ta yi alwashi za ta yi haji, ba ta samu damar yi ba, tana iya yin hajjin nan a madadinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, hujji anha, ki hajji a madadinta. Saboda haka malaman sunna sun kai ittifaki yanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 24 shafi na 310, ala anna sadaqa tasilu ila al-mayyit, idan mutun ya rasu in kayi mar sadaka ladan za ta same shi.
Ya ce walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawa ba sani ba. To kaga wannan ya nuna ni'imar Allah renonta ake.
Wa kadhalika al-ibadatu al-maliyya, duk wata ibada ta dukiya in kayi ga mamaci zai samu ladan.
Idan ba ka yi renonta ba, to sai Allah ya kauda ita, sai ya kawo uku.
Kala itqi, kamar misali ka yanta bawa,
Kuma in ka dubi suratu Ibrahim aya ta 7, abin da Allah ya faɗa kenan, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
ladan zai isa ga wannan mamaci. To waɗannan hadisai suna nuna mana cewa hatta aikin haji malamai na sanya shi ga ibada ta dukiya, domin in baka dukiya baka iya tafiya.
Allah ya faɗa in kun yi godiya sai in ƙara muku, wala in kafartum, in kuka butulce, inna azabi la shadid, azaba na tana da tsanani.
Annahu amara bi hajjil fardi anil mayyit, idan mamaci ya rasu bai samu damar aikin haji ba, za ka yi masa aikin haji.
Ashe kaga kenan idan aka kire nan wannan ni'ima, to azabar Allah ce za ta bi. Saboda haka yasa ko da al-Imam Baihaqi bai kawo ayar Alqur'ani ba, babu shakka gaskiya ne.
Wa bi hajjin nadri, haka ma aikin haji na alwashi shine kamar mutumin da ya alkawari, yanda hadisin nan ya nuna mana, ita mahaifiyarta ta yi alkawari ma Allah tabaraka wa ta'ala za ta yi aikin haji, ba ta samu damar cika wannan alkawarin ba.
Ni'ima renon ta ake yanda ake renon dabba. Idan Allah ya baka ni'ima ka yi renonta. Wannan shine abu na farko.
Sai abu na biyu,
Saboda haka nan mutum yana iya yin aikin haji na alwashi da wani ya yi ma Allah subhanahu wata'ala bai samu damar cikawa ba.
renon ni'ima shine godiya ga Allah. Godiya ga Allah shi yasa Allah ke cewa fa kafarat bi an umil butulcewa.
Har yanzu hadisi na gaba. Wa anhu Ya har yanzu dai an karbo daga shi Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me dalilin da yasa Allah ya halicce mu? Ni'imomin nan yana da Allah ya ba mu yana daga cikin makasudin halittar ɗan adam ya ma Allah godiya.
Manzon Allah ya ce ayyuma sabiyyin hajja, duk sa'ilin da aka samu yaro ya tafi aikin haji, yaro ƙarami da bai balaga ba, summa balaga alhinsa, sannan ya kai ga balaga,
Makasudin halitta. Zaka ce eh Allah ya yi mu saboda mu bauta masa. Ba shakka ƙarƙashin bautan aka samu godiya.
fa alaihi an yahujja hajjatan ukhra.
Yanzu inda zaka koma suratul Ankabut aya ta 17, abin da Allah ya ce wa'buduhu washkuru lahu.
Wajibi ne ya sake wani aikin haji din. Idan lokacin da ya mafarki ya isa mafarki shine balagal hinsa, yaro ya isa mafarki ana nufin ya balaga kenan.
Kaga abu biyu ya faɗa.
To wancan aikin hajjin da yayi na da yana da ladan an rubuta, amma dai bai sauke masa farillar haji da yake kansa a yanzu a matsayinsa na baligi ba, zai sake wani aikin haji.
Wa'buduhu, ku bauta mar, washkuru lahu, kuma kumar godiya. Sai ya ce ilaihi turja'una, gare shi ake mai da Kaga abubuwa guda biyu ne. Inda a ce godiya ibadar kaɗai ta isa da ba a kawo kalmar godiyar ba, saboda a ƙarfafa muhimmancin godiya ko da yake tana ƙarƙashin ibada, sai aka daɗa maimaita ta wa'buduhu, ku bauta ma Allah, washkuru lahu, ku yi ma Allah godiya.
Wa ayyuma abdin hajja, haka nan sa'ilin da ya zama an samu wani bawa da ya tafi aikin haji yana ƙarƙashin bauta, summa urtika, sannan aka yanta shi, fa alaihi an yahujja hajjatan ukhra, wajibi ne akan sa ya sake yin wani aikin haji. Rawahu Ibn Abi Shayba, yana al-Musannaf na Ibn Abi Shayba fi sabi wal abd wal a'rabi yahuj.
Bauta ma Allah kuma ku masa godiya. Kaga baya ga ibada akwai renon ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka nan Sunan Kubra al-Imam al-Baihaqi ya ce wal Baihaqi yana babu isbati fard al-hajj ala man istata'a ilayhi sabila.
A suratul Nahl aya ta 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an.
Ibn Hajar ya ce wa rijaluhu thiqatun, mutanen da suke isnadin hadisin duka amintattu ne, illa annahu ikhtalafa fi raf'ihi, sai dai an samu saɓani game da daga hadisin a jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai shi Abdullah bin Abbas ne ya fatawar haka.
Allah shi ya fito da ku daga mahaifa ta uwayenku ba ku san komai ba. Lokacin da aka haife ka kana jinjiri ba abin da ka sani. Waja'ala lakum as-sam'a, Allah ya sa muku ji, wal absara da gani, wal af'idata ya ba ku zukata.
Shin magana ta isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wal mahfuz, abin da aka kiyaye, annahu mawqufun, hadisin ya takaita ne ga ainihin bayanin Abdullah ibn Abbas, bai isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Me yasa Allah ya waɗannan? La'allakum tashkurun, ana fatan ku yi godiya. Ashe kaga godiya da ibada suna tafiya kafada da kafada.
Wannan yana cikin at-Talkhis al-Habir, yayi magana akan hadisin, yana juz'i na biyu shafi na 220.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da yake yabo yake cewa inna fi zalika laayatin likulli sabbarin, sai aka ce shakurin.
To ina ga dole za mu dakata saboda lokaci ba zai kai mu karasa har zuwa inda nace ba.
Ga duk mai haƙuri, duk mai yawan godiya, wannan yana zama aya gare shi, wanda yana suratul Luqman, kado suratu Ali Imran aya ta 144.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku.
Allah maɗaukaki ya ce wasa yajzillahu shakirin, Allah zai sakawa masu godiya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwake mana damar tafiya aikin haji da umra saboda samun irin waɗannan falala da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ai shine cewa sa ista'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Yasa ya ce wasa yajzillahu shakirin, alkawarin Allah duk mai godiya Allah maɗaukaki zai saka masa.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
To don haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, abubuwa guda biyu ake buƙata: mu bauta masa, mu yi godiya ga ni'imar da yake mana, dan ya tabbatar inda ya yarda da shi ga bayi kenan, wa in tashkuru yarbahu lakum, inda za ku yi godiya ga Allah to Allah ya yarda da wannan.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Kaji abin da ya faɗa, ba ma ibadar kaɗai bai ce wa in tashkuru yarbahu lakum, inda za ku yi godiya to babu shakka Allah ya yarda da wannan.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
To wannan godiyar wanda ita ce renon ni'imar Allah.